Shi a wannan shekara ma dai kamar kowace shekara ce a jamhuriyar Nijar, domin kuwa yanzu haka an fara tunanin cewa wato jamhuriyar Nijar dai tana bambanta da sauran ƙasashe. Duk da yake a wannan rana dai Saudi Arabia ma ta tabbatar da cewa ba a ga jinjirin watan Shawwal a ƙasar ba, haka ma a Najeriya wannan dai wata har yanzu bai ganu ba. Amma a jamhuriyar ta Nijar a garin Burgwai ana kallon cewa an kalli wato sabon watan Shawwal ɗin. Wannan dai shine wani karan farko da za a iya cewa abin mamaki ne daga jamhuriyar ta Nijar, wata baiwa ce ko kuma a ce ikon Allah dai. Jamhuriyar ta Nijar dai yanzu garin na Burgwai shine kaɗai wurin da aka ga wata a faɗin wato duniya ma gaba ɗaya, wanda yanzu haka dai shine wato ita ce ƙasa ta farko da aka faɗa ta wato sanarwar cewa an ga jinjirin watan na Shawwal. Wannan dai al'amari na ci gaba da bawa mutane da dama mamaki irin wato wannan mu'ujiza da jamhuriyar ta Nijar ke da shi. Sai dai hakan na sawa wasu na kokwanton ganin wannan jinjirin wata, duba da yadda za a iya ganin cewa ƙasar Saudi Arabia ma bata kalli wannan wata a sararin samaniya ba, amma jamhuriyar ta Nijar sai ga labarin cewa an ga jinjirin watan. Ku tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku dangane da sahihancin kallon wannan wata da ake kallon cewa ƙasar Saudi Arabia ma bata gan shi ba, amma kuma a jamhuriyar Nijar an ga wannan wata. Abin na ci gaba da bawa mutane mamaki a duniya.